Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma masu kallon mu da kuma sauraron mu. Yau idan gane mini hanyar abin da ke faruwa ya hanga ya kuma hango muku wani katafaren abin alheri da ya faru a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa da ke arewacin Najeriya. Duk wanda ya kwana ya tashi ya san irin ƙalubalen da ke faruwa akan 'ya'yan talakawa dangane da karatunsu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sakamakon talauci da ya yi katutu wa yawancin al'ummar da ke ƙasar Najeriya, za ka ga magidanci ya kwana ya tashi yana tunanin wai ta yaya ma za a yi ya samu dama da iko, ba don komai ba sai domin ya biya wa iyalansa kuɗi na makaranta. A sha, sai dai hakan ba ta samuwa ba don komai ba sai saboda irin kica-kica da ake fama ta wannan zamani, ko kuma na ce ta wannan lokaci. Za ka ga mutum shi abin ma da yake tunani ba na makarantar ba ne, yana tunanin yaya za a yi su yaran da iyayen yaran masu samu abin da zan sa a fatar bakinsu, ba ma maganar makaranta ba. Hakan ne ya sa al'umma da dama ke fama da rashin ingantaccen ilimi, domin ciki ma bai ci ya ƙoshi ba, ina kuma ga zuwa makaranta ko kuma biyan kuɗin makarantar. To, a kulla halin dai al'ummar ƙasa, ko kuma na ce al'ummar wannan gari namu da wannan yanki namu, muna mai ƙara faɗakar da ku cewar a tausaya, a taimaka wa marasa ƙarfi wajen samun ingantaccen ilimi, domin hakan shine zai kawo al'umma ta gari a bainar al'umma, ko kuma na ce a cikin ƙasa. Saboda ko don jagoranci ana so a samu mutane masu kyakkyawan ilimi da nutsuwa da kuma tarbiyya. Hakan ku baya samuwa har sai an je makaranta, walau karatun zamani ko karatun Muhammadiyya. Hakan ne zai sanya al'umma su sami ingantaccen ilimi domin a taimaka wa kowa da kowa, sannan kuma ƙasa ta sami ingantaccen al'umma na gari. To, sai gashi kwatsam ɗaya daga cikin jarumai na masana'antar shirya fina-finan Hausa da ke arewacin Najeriya ya ɗauki aniyar biyan kuɗin makaranta ɗalibai mutum ɗai-ɗai-ɗai har guda 101 a cikin maƙudan kuɗaɗe. Kai idan ka ji kanka kamar ya tsawa. To hakan ce ta sa muke ta faman gaya wa al'umma a taimaka saboda mutane sami ingantaccen ilimi da kuma rayuwa mai ɗorewa. To muna fatan abin da wannan bawan Allah ya yi, watan Malam Adam A. Zango, zai zama izina ga sauran al'umma, sannan kuma zai zama izina ga shugabanninmu masu jagorancinmu, su san cewa ilimi shine tushe na taimakawa al'umma da kuma samun al'umma ta gari a faɗin duniya gaba ɗaya. Duk inda ka je da ilimi ake takama. Hakan shine zai ba wa kowa damar samun ingantacciyar rayuwa. To, Allah sa dai su gane cewar abin da ake faɗi gaskiya ne, ba wai son zuciya ba ne. Sannan kuma wannan bawan Allah da yi ƙoƙari wajen taimakawa wa'annan ɗalibai ko kuma ɗaukar ɗawainiyar wa'annan yara masu neman irin wannan abu, Allah shi ma ya taimaka masa, ya kiyaye shi hau, ya ƙara wa dukiyarsa haɓaka mai ɗimbin yawa, ya kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma baki ɗaya. Masha Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci nagari, ya kuma yi mana kyakkyawan ƙarshe, sannan kuma ya ba mu shugabanni nagari masu tausayawa al'ummarsu, ya ba mu kuma irin wa'annan al'umma masu taimakawa jama'u da dama, da masu ƙarfi da marasa ƙarfin. Alhamdulillahi, naku a koda yaushe Usman Alhassan. A ci gaba da kasancewa da mu da kuma sauraron mu a wannan tasha tamu ta Muhabbat Hausa TV, ba don komai ba sai don kawo muku abu na alkhairai.
Da kuma abubuwan da za su taimaka al'umma 100% da ke wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma arewacin Najeriya, da kuma abin da zai kawo mana ci gaba a wannan masana'anta tamu ta shirya fina-finan Hausa da ke wannan yanki namu. Masha Allahu, sai an ku, na gode.